Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa, sunana Sayyid Ahmad keke na muku fata alkhairi. A yan uwa, darasin mu na yau shine na kawo mana waɗansu hanyoyi kala daban-daban wanda za su baka dama ka magance matsalar da take nuno a cikin wayarka na babu space, ma'ana babu gurin da aka sa wani abu a cikin wayarka. Za ga wani lokacin kana so ka tura fim ko kuma bidiyo ko kuma hoto haka, wani lokacin ma game ce kake so ka sa a wayar, amma za ga wannan wayar taka ta ci babu space, babu inda aka sa wannan abu. Sannan kuma ka gama bincike cikin wayar naka gaba ɗaya, babu wani bidiyo ko hoto mai nauyi wanda ya tare ma wani abu a cikin wayar taka. To wannan hanya da ya nuna mana, na kawo mana wata hanya wadda aka magance irin waɗannan matsalolin. Wani lokacin hatta ko da a ce akwai memory a cikin wayar taka, za ga wayar taka ba ta bada dama akan cewa a sa wani abu a cikin wayar. To wannan hanya zan nuna mana yadda aka iya magance dukkan waɗansu kafofi wanda suke tare ma, wanda idan kana so ka sa abu mai nauyi ko kuma waɗancan guraren za ga kamar babu wani abu mai nauyi a ciki, amma kuma wannan gurin za ga akwai, idan ka shiga za ga akwai abin da yake tare ma abin da ya danganci storage ɗin kan wayarka. Saboda haka wannan hanya tana da matuƙar amfani, ya kamata a ce ka kalli bidiyon tun daga farko har ƙarshe. Kafin mu ci gaba da su, muna roƙon duk wanda bai mana subscribe ba ya taɓa mana alamar subscribe, sannan kai mana like, sannan ka tura abokananka duka da suke chatting WhatsApp, Facebook, Instagram, Telegram, Twitter. Nagode. Bismillahirrahmanirrahim. Ina gabatar muku da wata YouTube channel mai suna Alfasaha Institute Online. Wannan YouTube channel ɗin an ƙirƙire ta ne na ganin cewa an ba da gudunmawa abin da ya danganci addinin Musulunci baki ɗaya. A wannan bawan Allah ya ƙirƙiri wannan YouTube channel ɗin domin ganin cewa to da dama za ga mutane suna buɗe YouTube channel abin da ya danganci comedy ko kuma technology ko kuma films haka. To amma har yanzu babu wanda ya raja'a wanda zai ce zai buɗe YouTube channel abin da ya danganci yadda za a koyar da karatun Qur'ani da kuma waɗansu addu'o'i da kuma waɗansu abubuwa irin rafkanuwa a cikin sallah. To wannan YouTube channel ɗin bawan Allah ya ƙirƙire ta ne na ganin cewa ya bada gudunmawa ta wannan ɓangaren, sannan da harshen Hausa. Sau dama za ga wani lokacin akwai harshuna da yawa, bi ma'ana akwai yaruka da yawa wanda suke koyar da waɗansu abubuwa wanda suke so su bayar ga gudunmawa ga dukkan wani yaren su, amma za ga babu yaren Hausa wanda yake da wannan ƙoƙarin. To amma wannan YouTube channel ɗin an ƙirƙire ta na ganin cewa yadda aka iya karanta karatun Qur'ani da kuma yadda aka iya karanta karatun Larabci ba tare da ka sha wahala kana ta tunanin ta yaya za ka iya karanta karatun Qur'ani ba ko kuma karanta karatun Larabci ba. Abin da aka bamu a baya shine wani lokacin za ga sallah ba mu iya ba, sannan kuma ko da a ce mun yi rafkanuwa a cikin sallah ba mu san ya za mu magance irin waɗannan matsalolin ba. Don wannan YouTube channel ɗin kamar da kuke gani sabuwa ce aka buɗe ta, sannan kuma ya tanadi abubuwa wanda ya kamata a ce tun yanzu mun garzaya da mun yi searching ɗin Alfasaha Institute Online. Bayan mun yi searching ɗinta sai mu taɓa alamar subscribe, bayan nan a gefe za mu ga alamar ƙararrawa sai mu taɓa, bayan nan za mu ga all sai mu taɓa. To kana taɓa wannan YouTube channel ɗin za ga bawan Allah yana ta koyar da yanda za ka iya karatun Alƙur'ani, suratul na kuma koyon harshen Larabci da kuma suratul Fatiha da kuma abubuwa wanda ya kamata a ce tun yanzu kafin a ci gaba da darasin ya kamata a ce ka yi join ɗin wannan YouTube channel ɗin, saboda zai ci gaba da kawowa dukkan bayan kwana ɗaya ko kwana biyu za ga ana koyar da abubuwa wanda already an ajiye su ne domin Hausa a duk inda suke a faɗin duniyar nan. Saboda haka ni ma kaina na yi subscribe na wannan YouTube channel ɗin, sannan kuma ina bibiyar ta dare da rana saboda ganin cewa ni ma in ƙaru abin da ya danganci addini na. Saboda haka mun share ɗin wannan YouTube channel mai suna Alfasaha Institute Online. Saboda haka nagode. Farko dai abin da aka yi shine WhatsApp yana taka rawa wajen ganin cewa ya tsare ma dukkan wani abu da ya danganci space na storage ɗinka, amma mutane da yawa ba su sani ba. Hatta dukkan wani status da kake kalla ko kuma wani hoto ko bidiyo ko voice wanda kake tura abokanka ko kuma ake tura ma, wannan voice ɗin da kuma recording ɗin nan duka yana saving a cikin storage ɗin wayarka, yana tsare ma space ɗin wayarka. Wannan da farko idan misali kana so ka gano wani ɓangare abin da ya danganci WhatsApp ɗinka wanda yake kare ma ko kuma yake tsare ma storage ɗin kan wayarka, abin da aka yi na farko shine zan fara nuna hanya ta farko shine aka shiga cikin WhatsApp ɗin kamar haka. Bayan ka shiga cikin WhatsApp ɗin kamar haka, za ka ɗigo ɗigo guda uku ɓangaren hannun daman ka a sama, to sai ka taɓa. Bayan nan za ka setting, sai ka taɓa setting ɗin. Bayan nan za ka storage and data ɗin nan, sai ka taɓa gurin. Bayan ka taɓa za ka manage storage, to sai ka taɓa manage storage. Kana taɓa ana za ga adadin storage ɗin da wannan WhatsApp ɗin naka ya ja ma wanda baka sani ba. Dukkan wani wanda kake voice ko kake chatting da shi a cikin WhatsApp ɗin za ga ya jero ma shi nan, sannan za ga wanda ya fi tura ma ko kuma ya fi ci ma MB na data storage ɗin kan wayarka a cikin.
Nan kenan, kamar da kuke gani, da yake wannan sabon WhatsApp ne, shi yasa bai nuna wa mutane da yawa ba. Amma wani lokacin za ga mutum ɗaya ma ya ja ma MB wanda baka taɓa tunani ba na kan wayarka. To yanzu misali, idan kana so ka gano wani abu mai nauyi wanda suka tsare ma kan storage ɗin kan wayarka, da farko za ga larger than 5 MB ɗin nan, to sai ka taɓa gurin. Kana taɓa, za ga waɗannan abubuwan. Misali ma maybe wani abu ma ka manta da shi, za ka iya taɓa ka deleting ɗinsa. In gaba ɗaya za ka deleting, ka iya taɓa gurin nan, select all ɗin nan, sai ka taɓa. Bayan nan sai ka taɓa alamar delete, sai ka goge wannan abu. Na gogewa, za ka samu space akan wayarka, ya tura dukkan abin da yake so ka tura ba tare da ka yi tunanin wayarka babu space ba. Sannan hanya ta biyu, idan kana so ka zaɓi wani daga cikin waɗannan mutanen naka wanda kake so ka deleting ɗin wani abu, misali abin da ya danganci voice ɗin da ka tura masa ko kuma ya turo ma, ko kuma hoton da ka tura masa ko kuma hoton da ya turo ma, ne ka zaɓa sunansa kamar haka. Bayan ka zaɓa sunansa, zai buɗe ma haka. Idan kana so ka deleting ɗinsu duka, shi ma na za ka select all ɗin nan, sai ka taɓa, sai ka deleting ɗin abin da ka delete. Idan kuma ɗaya ne, sai ka je daidai wajen, sai ka danne wajen. Kana dannewa, sai ka deleting ɗin abin da kake tunanin ya ja ma MB kuma ba shi da amfani a cikin tsakanin chatting da kuka kai da wannan mutum. Wannan hanya da gaske za ga wani lokacin kana chatting da mutum amma baka san yana ci ma MB ba saboda wannan voice ɗin da kake. Bayan ka wannan hanyar duk za ga rage waɗansu abubuwa wanda ba su da amfani wanda ka tura masa ma ka manta da abin. Nan kuma in ta can ka shiga ta cikin asalin chatting ɗin, ba za ga waɗannan abubuwan ba, amma in ka bi wata nan, za ga ya bambance ma dukkan wani abu da kake so ka rage nauyinsa a nan ɓangaren. Saboda haka wannan ita ce hanya ta farko. Sannan hanya ta biyu shine za ka nemo cikin file manager ɗinka, sai ka yi searching ɗin file manager a menu kuma ka nemo sa haka. Bayan ka nemo file manager, file manager shine inda ka shiga a cikin storage ɗin kan wayarka. To sai ka shiga cikin storage ɗin kan wayar naka. Bayan nan sai ka nemo folder mai sunan GB WhatsApp, dan da GB WhatsApp kake amfani. Idan kuma da normal WhatsApp ne, sai ka nemo folder mai suna WhatsApp da kuke gani. Bayan nan sai ka taɓa WhatsApp. Bayan ka taɓa WhatsApp, za ka ya nuno ma nan. Bayan nan za ka media a nan ƙasa, sai ka taɓa media ɗin. Bayan ka taɓa media, za ga wannan WhatsApp ɗin ya nuno ma foldoji kala daban-daban. Abin da baka sani ba a nan, hatta sticker da kake tura a chatting ɗinka, wannan WhatsApp ɗin yana saving ɗinsa. Ko wani voice da ake turo ma kuma kake turawa, WhatsApp yana saving a nan. Sannan wani lokacin ma status ɗin da kake kalla na mutane, WhatsApp yana saving ɗinsa a nan. Wani lokacin ma za ga waɗansu ba su amfani da status saver, sai dai su bi wannan hanyar inda suka buɗe chatting ɗin wani, misali status ɗinsa, za su dawo cikin wannan folder, suna dawowa za su ga wannan status ya sauka a nan. Wannan WhatsApp yana ajiye dukkan wani abu da kake a can asalin WhatsApp ɗin, amma kuma kai baka sani ba. Sannan wani lokacin kana so ka tura wani abu akan wayarka, amma kuma za ka ba space da zai baka dama ka tura wannan abu. Anan zaka iya bi ɗaya bayan ɗaya, za ga duk ga sunayen su na wani lokacin abin ma baka san da shi ba. Irin sticker, misali zan fara gwada mana sticker. Nan za ga WhatsApp sticker, to kawai sai ka taɓa. Taɓa kamar da kuke gani, ga sticker na wanda aka turo min, wanda ni a lokacin ma da yake bani amfani da wannan WhatsApp ɗin, amma ga sticker da aka turo min. Zaka iya taɓa, zaka iya buɗe wannan sticker kamar da kuke gani. Anan dukkan wani abu da ka sani yana ajiye ma, dukkan wani voice da ka sani ko audio, WhatsApp ɗin nan yana ajiye ma anan. Zaka iya bi ɗaya bayan ɗaya kai deleting ɗin wanda baka so, sannan kuma wanda baka so, hatta voice ɗin da ake tura ko ake turo ma anan, zaka WhatsApp ɗin yana ajiye ma. Anan zaka iya bi kai deleting ɗin sa ɗaya bayan ɗaya kamar da kuke gani. Wannan hanyoyi suna da matuƙar amfani, ya kamata a ce mun san da su saboda mu kare dukkan wani storage ɗin da ya danganci WhatsApp ɗin mu, ce da ya danganci wayar mu. Sannan hanya ta ƙarshe wadda na nuna mana shine ɓangaren Xender. Za ga wani lokacin kana so ka tura abu, amma kuma wannan Xender taka ta nuna akan cewa babu space, musamman ma wanda suke amfani da guda biyu akan wayar su, abin da ya danganci storage ɗin kan waya da kuma memory haka. Abin da haka, idan kana so ka canja location ɗin wanda kake so a tura ma, misali kana da space akan storage ɗin kan wayar ka, a memory ka ya cika, amma kuma in ka zo Xender kana so turo ma ba, sai ga babu space. Abin da haka, sai ka taɓa alamar Xender ɓangaren hannun hagunka a sama kenan, to sai ka taɓa wajen. Bayan nan za ga setting, sai ka taɓa setting ɗin. Bayan nan za ga download location ɗin nan, sai ka taɓa. Ka taɓa anan, za ga ya fito ma da memory ka da kuma kan wayar ka. Misali idan akan memory yake, sai ka canza shi zuwa kan waya, idan kuma akan waya yake, sai ka canza shi zuwa kan memory. Ni da yake anan babu memory, shi yasa nuno mun phone storage ɗin nan. To kawai sai ka taɓa inda kake so ka mai da shi, bayan sai ka taɓa OK. Kana taɓa OK, wani lokacin za ga ya mai da kai can asalin storage ɗin kan wayar ka. To duk inda ya mai da kai, sai ka ba a hankali, sai ka taɓa next, ka taɓa next, ka taɓa saving, saboda ni anan babu memory, shi yasa ya nuno min nan. Sannan kuma bayan nan anan ƙasa zaka clear transfer history ɗin nan, shi ma nan sai ka taɓa. Bayan nan sai ka taɓa clear ɗin nan. Kana taɓa, insha Allah dukkan wani abu da ya tsare ma file ɗin ko kuma storage ɗin kan wayar ka, daga yanzu baka da matsala ta wannan ɓangaren. Saboda haka kada ku manta taɓa mana alamar subscribe, sannan kuma da like, sannan kuma da share. Nagode.